Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fargar Jaji. Wannan marubuciya Aisha Abdullahi Yabo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ina bayan wannan hukuncin, don na fahimci idan har muka yi sanya za ta kai mu ga kukan uwar ɗan Musa ne. Me yasa ma tun can baka yi mata dukan kawo wuƙa ba daga ita har yaron? Na yi tunanin hakan, sai dai tamkar tona wa kaina asiri ne. Amma ai za ta same ni ne, ina nan ina jiranta. Zaune yake gaban Abba kansa a sunkuye, ka yi haƙuri Abba, kar ka yanke hukunci cikin fushi, mu bi komai a sannu. Idan har ba ta so a ƙyale ta a ba ta dama ta kawo wanda take so, gudun matsala a gaba. Na riga na gama yanke hukunci Nasir, ka kuma san ba na yin magana biyu. Za ku zauna a nan sashinka don sanya idanu a kan yanayin zamantakewar naku. Amma Nasir, kar na kuma jin kalmar a'a a bakinka. Kana tunanin akwai wanda za mu so da Aisha sama da kai ne? Duk wannan abin da kaga tana yi duk ƙuruciya ce da kuma shi wannan saurayin da yake hure mata kunne. Da zarar an yi auren sannan a hankali za ta dawo kan turbar da muke so. Shi kenan Ummi, na gode, Allah ya ƙara girma. Kuɗi masu yawa Abba ya miƙo masa, ga kuɗi ka je ka yi wasu hidindimunka da su. Kar ka damu da yi mata komai, zan ba ummanku kuɗi ta je ta saya muku duk wani abin da ya kamata insha Allah. Hannu biyu ya sa ya karɓa, Allah ya ƙara girma. Yana zuwa ɗaki cikin farin ciki ya kira wayar Faruk, ya dai abokina, na ji muryar ka wasai. Bari kawai Faruk, ina cikin farin ciki. Sati mai zuwa ranar Juma'a kenan za a ɗaura aurena da Aisha. Wai don Allah da gaske kake? Wallahi yanzu muka gama magana da Abba. Gaskiya na yi farin ciki sosai. Ina taya ka murna abokina. Ya kamata mu fara shiri duk da bikin ya zo mana a ƙurarren lokaci. Zama ya gefen gadon. Haka ne, amma ka san wani abu? A'a, sai ka faɗa. Ina jin farin ciki irin wanda ba zai misaltu ba, amma ɗaya ɓangaren zuciyata cike take da tsoro domin ina tuna kalaman Aisha da irin ƙiyayyata da na gani a cikin idanunta. Sai nake ganin kamar da wahala auren nan ya yiwu. Tsaki Faruk ya yi, ka ga, kar ka ɓata mana farin ciki da wannan tunane-tunanen naka. Ka manta da komai, da sannu labari zai sha bamban, na tabbatar maka da hakan. Ba za ka gane ba ne. Shi kenan, mu bar maganar yanzu, kana ina? Ina gidan Kawu Shu'aibu, mama ce ta aike ni. To za ka jira ni a can ɗin ko za ka zo na jira ka ne? Ina so mu je mu haɗa lefe. Duk da Abba ya hana ni na yi komai amma ba zan iya ba, zan so na mata komai da kaina. Ba damuwa, yanzu zan zo sai mu tafi. Ango ka sha ƙamshi, ai har na fara jiyo ƙamshin a ta waya ma. Allah ya shirye ka. To ni dai ina jiran ka sai ka zo. Tunda ta dawo makaranta ta shige ɗaki ba tare da ta yi wa kowa magana ba, duk da ta san Abba na gida. Kasancewar ta ga motar shi ba ta damu ba da ta je wajen shi. Wanka dai tare da ɗauro alwala, tana idar da sallah Abba ya shigo. Sauke hannunta da take addu'a ta yi, idanunta a kan shi, zuciyarta na harbawa pat pat pat. Yau ina kika je? Yanayin da ta gani a tare da shi ya matuƙar tsorata ta. Tambayar ki nake yi, ina kika je? Makaranta na je, kuma ana tasowa gida muka dawo. Kama tambayi Kasim ka ji. Kin tabbatar da bayan makaranta babu inda kika je? Wuri-wuri ta shiga yi da idanunta yayin da bugun zuciyarta yake ƙaruwa. Kar dai wani ya ganta a gidan su Abdul har aka kawo wa Abba labari. Ba za ki bani amsa ba? Maganar shi ta dawo da ita daga zancen zucin da take yi. I, a'a, ni ba inda na je bayan makaranta. Juyawa ya yi ganin zai fita. Hakan ya sa ta saukar da ajiyar zuciya tana mai yin hamdala a zuciyarta. Sai dai ganin ya rufe ƙofar tare da yi wa ƙofar key, hakan ya firgita ta. Ba shiri ta miƙe tsaye tana fito da idanu. Sam bata kula da ya shigo da abin duka a hannun shi ba, sai ji ta yana lafta mata. Wato ni za ki mayar ɗan iska wanda bai san abin da yake yi ba? Na tura ki makaranta ina kashe kuɗaɗe na a banza, ba karatu kike ba? Bin ɗakin samari ne aikinki? Ni kike neman ki tozarta ki zubar mini da ƙimata a idon duniya? Wayyo Allah na!
Na tuba, ka yi haƙuri, wallahi ban taɓa zuwa ɗakin kowa ba. Duk wanda ya faɗa ma sharri ya yi mini. Ni ne na ganki da idanuna, da yake yau dubunki ce ta cika. Yau sai na ɓalla ƙafafunki sai na ga da me za ki dinga yawon ɗakin maza. Ummi, ki zo ki cece ni, wallahi Allah na tuba, ba zan ƙara ba Abba. Ummi, don Allah ki ba Abba haƙuri ya daina dukana. Don Allah, don Allah Ummi, ki ba wa Abba haƙuri ya daina dukanta haka. Kasim, ko kashe ta zai yi wallahi ba zan ce komai ko na hana ba. Ai dama duk wanda bai ji bari ba shi kuwa zai ji hoho. Ba dai ɗabi'un banza ta ɗauko wa kanta ba, jikinta ne zai faɗa mata ai. Gefe ya koma yana kuka, har cikin ransa yake jin dukan da ake yi mata. Iya da take tsaye ƙofar ɗaki sai magiya take masa, ka yi wa Allah Alhaji ka yi haƙuri ka ƙyale yarinyar nan haka. Don son ma'aiki ka yi haƙuri ka buɗe ƙofar nan. Gefe ta dawo tana salati, Hajiya ki masa magana kar ya illata ta. Iya, ƙyale shi da ita, ba kunnen ƙashi ne da ita ba, wallahi kar ki damu kanki. Ki yi tafiyarki wajen sabgarki, halinta ne ya janyo mata. Ta ƙarasa faɗa tana mai shigewa ɗakinta. Iya ta koma gefe zuciyarta babu daɗi. Sai da ya gaji don kanshi sannan ya ƙyale ta a kwance. Tana ta kuka muryarta har ba ta fita. Daga yanzu ko bakin gate na ji labarin kin fita, dukan da zan yi miki sai ya fi wanda na yi miki a yanzu. Sati mai zuwa zan ɗaura miki aure, sai na ga ta tsiyar yawon. Idan an kai ki don Allah a dawo mani da gawarki, ƙarshen ƙiyayya kenan. Ya yi wurgi da bulalar barin ɗakin yana fita Iya ta shigo. Sannan Aisha, ki dinga jin maganar iyayenki don Allah. Yanzu me ya amfanin hakan? Kin kai shi bango ya miki abin da ko sanda kina yarinya bai yi miki ba. Rufe idanunta ta yi ba tare da ta ce da Iya komai ba har ta gama nasiharta ta fita. Da dare yana kwance Ummi ta sa shi gaba. Haba Alhaji, gaba ɗaya wunin yau ka ƙi cin abinci. Ka sa damuwa a ranka. Don Allah ka yi haƙuri ka cire komai a ranka. Maryam, ina jin baƙin ciki a ce Aisha ce za ta yi mana haka. Ko a mafarki ina zan yi tunanin hakan daga gare ta. Ko wani ne ya zo ya faɗa mini cewar irin wannan lokacin zai zo da Aisha za ta juya wa magana ta baya, har wai a ce ta zaɓi saurayi sama da ni mahaifinta, duk irin tarbiyyar da muka bata, Aisha ce da zuwa ɗakin saurayi. Da ciwo don ciwo kam. Zuwan abu a inda kake tsammanin zuwansa ba abin damuwa ba ne, a same shi a inda ba a yi tsammani ba ne shi ne damuwa da tashin hankali. Sai dai kuma damuwar ba mafita ba ce. Aisha dai haifarta muka yi, ba wai ita ce ta haife mu ba. Dole kuwa ta fi abin da muke so, don haka ka kwantar da hankalinka. Allah dai ya nuna mana Juma'ar. Ana ɗaura aure insha Allahu ba za a ɗauki lokaci ba za ta sauya. Ina jin hakan a jikina. Allah ya sa, amin. Don Allah dai ka daure ka ci abincin nan ko kaɗan ne. Kansa kawai ya gyaɗa. Nasir ya shigo cikin gidan ya samu Kasim yana cin abinci. Sannu da zuwa yaya. Yauwa Kasim, Ummi na ciki ne? Tana ɗakin Abba. Har ya juya zai je ɗakin Abban sai kuma ya dawo. Aisha fa? Tana ɗakin ta, ba ta da lafiya. Subhanallahi, me ya same ta? Ya yi tambayar yana nufar ɗakin Aisha. Kasim da ya gama cin abinci ya bi bayan Nasir. Dab da zai shiga, yaya? Juyowa ya yi, ya aka yi ne? Dukan ta fa Abba ya yi. Fito da idanu ya yi, duka kuma? Gyaɗa masa kai ya yi yana barin wajen da sauri. Hankali tashe ya ƙarasa shiga ɗakin. Harabar gidan Kasim ya fita zai je wajen Ilu, ya haɗu da mai gadi. Yauwa Kasim, gara da Allah ya sa ka fito. Don Allah koma ka faɗa wa Alhaji wasu mutane suna sallama da shi. Su waye za a ce masa? To sun dai ce shi suke nema, ba su faɗi sunayensu ba. To bari na je na faɗa masa. Ya faɗa yana mai barin wajen da sauri. Zaune ya same ta ƙasa ta kife kanta jikin gado, tsayawa ya yi kanta. Aisha. A hankali ta ɗago tana kallon shi da idanunta da suke zubar da hawaye. Kawar da idanunta ta tana mai barin wajen, ta je can ƙarshen gado ta zauna tare da bashi baya. Zama ya a gefenta, me ya sami idanunki suka yi haka? Juyowa ta yi a fusace suna fuskantar juna. Abin da kake so ne ya faru da ni. Ba burinka kenan ba, sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha don daɗi. Kin mini gurguwar fahimta ne Aisha. Ba burina na sanya ki a cikin damuwa ba. A duniyar nan ban da wani farin ciki sama da ke. Kin ga kenan idan har ba kya farin ciki, ni ma ba zan taɓa yi ba. Ki yi haƙuri ki faɗa min abin da ya faru.
Hankaɗa masa rigarta ta tana mai nuna masa bayanta da duk ya yi ƙwanjin bulala, ko'ina ya yi jajir abinka da farar fata. Saurin rintse idanunsa yana mai jin numfashi. Ta nuna masa wuyanta, dubi ka gani, duk saboda kai aka mini wannan dukan, wanda bana tunanin tun da na zo duniya Abba ya ko ɗaga mani murya, balantana kuma a kai ga duka. Amma saboda kai yau kashe ni ne kawai bai yi ba. Shikenan, ka ji daɗi ba? Numfashi ya ja tare da furzar da iska, ya juyo da ita yana fuskantar juna. Kallonta yake da idanunsa da suka yi jawur, ki yi haƙuri. Wallahi ba hannuna a wannan dukan, ban kuma sani ba. Ke ce aka daka, amma ciwon da kike ji a jikinki na tabbatar da bai kai ciwon da nake ji a zuciyata ba. Don Allah ki mana alfarma ki bani dama, na miki alƙawarin zan miki dukkan abin da kike so, duk abin da ba kya so zan daina. Ki kuma daina sa'insa da su Abba, ba na jin daɗin faɗan da ake yi miki a koyaushe, bare kuma har a kai ga taɓa lafiyar jikinki. Dogon tsaki ta ja, har abada ba zan taɓa baka wannan damar ba. Idan har mafarki ma kake to kai saurin farkawa. Wallahi ba zan taɓa son ka ba har abada. Abdul shi na baiwa dukan zuciyata, kuma ko an dage sai na aure ka, ka sani gangar jikina ne kawai zai kasance a tare da kai. Amma zuciyata na a wajensa, kai bari ma ka ji, wallahi ko aure na kai ba zan taɓa yarda da kai ba. Zuciyata da jikina dukkaninsu mallakin Abdul ne, don ma kar ka ce ban faɗa maka ba. Aisha, Aisha tana ina ne wai? Firgice ta miƙe tsaye duk ta sukurkuce, ki nutsu ki je ki ji kiran da yake maki. Ya yi maganar murya a tausashe, cikin tsoro ta fito. Ta samu Abba da Ummi duk suna tsakar gidan. Biyo bayan ta yayi, wato dai kin zama mai kunnen ƙashi ko? Duk da na tabbatar miki da na yanke hukunci, amma so kike a dole sai kin tozarta ni? Wai me yake faruwa ne Alhaji? Baƙin da aka ce suna sallama da ni iyayen wannan saurayin ne da nake faɗa miki na ganta a gidansu. Shi ne ta turo su wai su zo neman aurenta. Tafa hannu ta shiga yi, o ni Allah, wai me kike so ki mayar da mu ne? To me ka ce da su? Me kuwa zan ce musu bayan na ba su haƙuri, na faɗa musu abin da ke nan? Shi ne suke ba ni haƙuri a kan su bai faɗa musu gaskiyar an mata miji ba. Ya dawo da kallon shi ga Aisha yana nuna ta da ɗan yatsa. Wallahi ki shiga taitayinki. Kar ki kai zuciyata bango. Zan iya yi miki baki akan wannan auren. Subhanallahi, don Allah Abba ka yi haƙuri. Duk bata kai ga hakan ba, a bar ta ta auri zaɓinta tunda har tana da wanda take so, kar a tilasta mata. A zo daga baya ana da na sani, don Allah Abba. Nasir da yake durƙushe gaban Abba ya yi magana yana mai zubar da hawaye. Kar na kuma jin wannan daga gare ka, matuƙar kai ma ba kana so na sa ƙafar wando ɗaya da kai ba ne. Sosai ya yi mata faɗa kamar zai dake ta kafin ya shige ɗakin shi yana ci gaba da mita. Haka Nasir ya fito zuciyarsa a dagule. Riƙo hannunta Ummi ta yi suka shiga ɗakinta ta zaunar da ita kan kujera. Ita ma ta zauna kusa da ita. Faɗa mana Aisha, me yasa ba kya son ɗan uwanki? Kuka ta fashe da shi. Ni ba kuka na ce ki mini ba, ki bani amsar tambayata. Ni kawai ina da wanda nake so. Shi ne kawai. Ina yi wa Nasir kallon uba yaya. Kuma wanda muka fito ciki ɗaya, ban taɓa jin son sa a raina ba. Abdul kaɗai nake so. Amma kin san sau da yawa abin da kake so sai ya zama ba alkhairi ne a gare ka ba. Abin da kake ƙi sai ya zama alkhairi a gare ka. Duk wannan abin da muke ba wai don ba ma son ki ba ne. Muna yi miki hangen gaba ne wanda ke ba lallai ki iya hangowa ba. Nasir ɗan uwanki ne, ina da tabbacin zai kula da ke fiye da yadda mu za mu ba ki kulawa, ko bayan ba ranmu. Muna tsoron mu ba wani wanda bai san darajar ki ba, wanda zai iya wulaƙanta mana ke a gaba. Wannan ne kaɗai dalili, ba wai mun ƙi amincewa ba ne, saboda muna so mu ƙuntata miki. Ya kamata ki fahimci haka. Ai Ummi, ba daga hakan ba ne, shi ma Abdul yana da kirki. Yana so na, ina da tabbacin zai kula da ni fiye da kansa ma. Kawai don ba ku san shi ba ne shi yasa kuke masa kallo a baibai. Murmushin takaici Ummi ta yi, wato ke dai ba za ki ji lallashi ba ko? Bari na faɗa miki abin da ba ki sani ba. Ɗazun Abbanku ya koma unguwar shi saurayin naki. Ya samu maƙocinsu wanda mutumin Abbanku ne, ya yi tambaya sosai akan Abdul ɗin. An tabbatar masa da bai da aikin yi. Bayan yawon gidajen abokai da zaman majalisa, Da abin da yake. To ta ya kike tunanin za mu yi gigin ba wanda bai da abin yi aurenki? Da me zai kula da ke? Ba wai dole sai mai kuɗi ba, amma ko Musulunci bai yarda a ba wanda bai da sana'ar yi ba aure. To amma ai ya yi karatu, ya kammala digirinsa. Yana neman aiki ne, da zarar ya samu aiki shi kenan. Wannan zamanin waye yake dogara da neman aikin gwamnati? Da kowa ya san sai masu ƙumba a hannu ne suke morarsa. Ni dai Ummi, don Allah ki ba wa Abba haƙuri. Ya yi haƙuri ya bari na auri Abdul, wallahi zan iya mutuwa idan har ba shi aka aura min ba. Hararta ta yi, ai sai ki mutu ɗin, sakarya wacce ba ta jin lallashi. Wato ke zuciyarki ta yi nisa ba ta jin kira? Allah ya baki sa'a, ki yi ta haukan, ke ce dai za ki wahala. Don ba abin da za a fasa a mutuwa ko hisabi. Ta bar mata ɗakin rai a ɓace. Tunda ta koma ɗaki ta kwanta komai ya kwance mata, shin da wace kalma zan yi amfani da ita da zai sa a fahimci zuciyata, a fahimci Abdul fa rayuwata ne? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.